Ta'arraf ila Allah fi raha, shikenan ya'rifka fi shidda. Wato kullum ka san Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ke yin baiwa. To lokacin da ake cikin yalwa, shi kuma in ka shiga cikin tsanani, Ubangiji ta'ala zai kula da kai ya kuɓutar da kai da izinin shi subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma wani rufin asiri ne da ba kowa ke samun irin shi ba illa man rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Da dama daga cikin mutane idan sun samu rufin asiri, wasu caca aka yi ran nan ƙofar gidansu, wasu goge za a yi, wasu gumbe, wasu caca, wasu ma ɓarai ne. Kamar yadda ya faru wani gari da wani ɓarawo ya samu ɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi da samun wannan ɗa. Menene matsala? Sai ya gayyaci ɓarai na duniya, ko ina ɓarai suke aka gayyace su cewa su zo, sun samu magaji wanda in sun mutu, in Allah ya yarda, zai rayar da wannan sunna tasu, ita ce sunnar sata. Bayan sun haɗu ƙofa gidan nan, an yi caca, an yi shaye-shaye na ƙwayoyi da giya da wani iri. Marece na yi, sai wani ɓarawo ya ce, to jama'a, an faya abin kunya, masu dai zina sun yi, masu shan giya sun sha, masu caca sun yi caca, amma fa babban muhimmin abin da ya haɗa mu, wanda ya haɗa kalmar muri ɗaya, wato kashi kamar dai tauhidi za su karanta. Menene shi? Ya ce abin kunya a ce mun taru gaba ɗaya uwayen wannan yaro, amma kuma mun samu jarrabawa, ba a samu wani wanda ya gwada kukuwa ta yadda zai nuna ma duniya ɓarawo ba ne, za mu wace domin muka waɗa ba a yi komai ba kenan. To shi ne sai wani ɓarawo daga cikinsu ya ce, to ni dai irin bai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi min, idan na riga na tafi mashin, duk irin kacaucin da an kasa mai koda na katafila ne, to lallai lallai za su balle cikin lokaci, kuma banda buƙatar makulli ga mashin ko mota. Sannan daga cikin baiwar da Allah ya min kuma, in dai hannun murɗa mashin ɗin ya tashi, to ko da jirgin sama za a bi ni, sai dai a yi haƙuri. Amma saboda gaskata ni, a samu sababbin mashin mashin, a samu wani mashin a sa mai makullai ta gaba da baya da tsakiya. Kun san akwai wanda ake sawa wajen babban standard nan ko a yi wadda sai a ɗaure. To shi ne sai an ka kawo irin shi, an haɗa mai wayannan abubuwa, aka ce to gashi. Sai ya bugi wannan mashin, yana bugu sai wayannan abubuwan sun ka ba da fat sun haka ce. To sai ya ce ku shirya fa. Su kuma wayanda za su bi shi, kowa ya yi full tank ga mashin ɗin shi, ya shirya, kuma an samu ƙwararrun matuƙa 'yan acaɓa na ƙwarai da za su iya kamo shi. Kamar a ƙaddarta wannan mashin ɗin da ya buga sata ce zai. To yana yin wannan sai ku ya maci mashin, kawai mashin ya tashi, yana halbawa sai sun kabe shi. Kai ina, don suna gani ne har ya zan babu ko labarin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga an samu tauhidi na wajen su ko ba a samu ba? To tauhidin wasu bayan Allah kenan. Sannan abin da zai baka tsoro, wayannan fa mutanen duk musulmai ne, babu kafiri ko guda cikin su. Kuma a nan arewacin Najeriya, balma garin da an kai wannan abin cikin arewa ne, arewa da a arewa kuma. Kaga kowane tsuntsu da irin kukan gidansu yake amfani. To amma musulmi na kirki, ko da wani lokaci idan ya samu rufin asirin Allah, to abin da zai yi ƙoƙarin mai da hankali gare shi shine mi? Ya tabbatar da ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'ima da falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. Sannan yana da kyau mu sani, ba sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta shar'anta cewa idan an wa mutum haihuwa ya kira a yi wa'azi ba. A'a, abin ganin dama ne da samun iko. Ba wai an ce kowane wanda ya haihu dole sai an yi mai haka nan ba. Don haka ma yasa wasu mutane sai su ce ma walimar bid'a ce. Ne a bid'a? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa ma asiri ya samu abu, to ya gode wa Allah, ya dafa abinci ya tara mutane sun kaci, Aka ce Allah ya saka da alkhairi, yayi walima. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci wani ya tashi nan yayi wa'azi, shikenan yayi wa'azi. Amma dai walima sunna ce, kuma gode wa Allah wajibi ne, kuma yana daga cikin abubuwan da mutanen kirki suke aikatawa. Don haka wannan bawan Allah da 'yan uwa musulmai da suka haɗu wajen taimaka mai ga wannan al'amari, Allah ya saka muku da alkhairi. Yaron da aka haifa, Allah ya daɗa mai albarka da shi da 'yan uwan shi da suka riga shi da wanda za su zo. Ya sanya albarka a cikin zuciyoyin 'ya'yayen musulmai da kuma dukiyoyinsu da duk wani abin da suka mallaka a ne. Kafin in zo, babban malami ɗan uwa Malam Musa, Ustaz Musa Ahmad Yawuri kenan, wanda ina ganin ana ganin mu ga kafafen yada, menene ake cewa, labarai ko, muna gabatar da karatu kullum a masallacin shi a nan garin Yawuri, wato garka Alhaji Sani Sergeant, Yalwa Central. Ya yi karatu mai yawa. Kafin karatun ya ce babban shehin mu dakta kaza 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 kaza. Malam Musa addu'a ce yake mini tsakani da Allah. Kun san addu'a, fata ta alkhairi, yana son in zama shaikhi, shi ma ina mai wannan fata, Allah ya sa, Allah ma ya sa ka wuce ni, Malam Musa, amma wajen alkhairi. Sharri kuma da ni da kai Allah ya hana mu yi mu duka da sauran al'umman musulmi. Ya ku jama'a, ni Abubakar Saminaka har yanzu ɗalibi ne ɗan ƙarami. Wallahi ban bar karatu ba. Yanzu haka ni sai in ce I was registered, ina nan an yi rijista na har yanzu haka, kuma ina nan ina karatu har yanzu, ina wani masters akan hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Malam Musa ya ba da adadin karance-karancen da aka si. Gaskiya ban kai haka ba. Ina dai da digirori ɗaya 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 kwara kwara guda uku. Ina kuma da postgraduate diploma ɗaya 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 guda biyar. Ina kuma da masters ɗaya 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 guda uku, ina na huɗu. Sannan ina PhD tsakani da Allah. Ai na ji ya ce guda bakwai da masters da kaza, amma ina da PhD kuma a lugar Larabci. Alhamdulillahi, na karanci shari'a Musulunci kuma na karanci shari'a ta zamani, wato ina iya zama barista. Yanzu haka na yi applying, zan je makaranta ta zama barista insha Allah. Amma yadda ake zato ban kai haka ba wallahi, saboda ni dai wallahi dan ƙauye ne ni sananne, illa dai ba ƙauye ba ne, alhamdulillah, amma ɗan ƙauye nake kuma original copy. Yanzu haka yan uwana har da mahaifiyata da Allah ya kaddara suna da rai suna nan Sami naka ne da kurun hayya wuri, kuma ƙarshen alewa dai ƙasa, ko ina ya wuri dai sai an ce min Sami naka. Ina ganin kamar da wani mawaƙi ya ce ne, wani Balarabe, ko da yake ba sai na kawo baitin ba don ina kan titi, kuma bai dace mu tsaya ba ganin yadda Najeriya take yanzu. Ka tsaya ƙara mai, yan bandit su zo su ɗauke ka. To bari mu wuce kawai, ba sai na kawo baitin ba insha Allah. Jama'a, wallahi duk wani abin da mutum zai karanta, wallahi bai wuce tauhidi ba. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wallahi farkon fara wata da'awa take yi akan tauhidi, wannan yasa ta ci nasara mai yawa. Ya ku jama'a, yanzu in mun taru wajen walima, wani bayanin ɗaya wadda mace za ta rinka yan ado ne, ta rinka wa mijinta kaza da gyara mai girki da wani iri. Wani ma in ya zo jima'i ɗaya zai koyar. Ya ku jama'a, ba a hana koyar da wayannan abubuwa ba, amma kun san farkon faruwar ku ko menene? Ba tauhidin Allah ba? To wallahi in muna son mu dawo da martabar da muke da ita, shine sai mun sake dawowa mun riko da tauhidin nan na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum malamai na faɗi, ya kamata mu sani a cikin Alkur'ani muna da ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina kaza kaza kaza, ga sunan kala kala.
Amma suka ce kiran farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, bai kiri kafirai ba, bai kiri mumine ba, bai kiri munafikai ko fasikai ba. Mutane ya kira gaba ɗai ɗiyan Annabi Adam alaihi salam. Ubangiji ta'ala ya ce musu: ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ibudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa ubangijin ku shi kadai wannan da ya halice ku, walladina min qablikum, kuma ya halice al'ummar da suka zo kafin ku. Ubangiji ya ce ku riƙe ibada ta bauta wa Allah shi kadai, la'allakum, lallai ku ɗin nan in ku riƙe bauta masa shi kadai, tuflihuna, za ku samu babban rabo. A garin Agwara, gari na sunna, gari na tauhidi, garin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa baiwa tun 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 sunna ta jima da shigowa cikin garin Agwara. Kuma babban malaminmu Malam Jibrin, wato limami na Ahlus Sunna na wannan garin, wanda na zauna da Malam Argungu, duk da yake ni lokacin da muka zauna Argungu ba mu cika haɗuwa da shi sosai ba, amma muna haɗuwa. Kuma ni Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci na baro Zaria kenan, wato ina ɗalibin zaure, muka haɗu da Malam Jibrin. A wannan lokacin su Malam Jibrin, in ka ji ana cida da walƙiya da tsawa game da shirka da bid'a, su wane ne ke yi? Malam Jibrin. Wannan Malam Jibrin da ke na cikin garin Agwara, sai dai ya dawo nan ya zaune, kun ƙi bari ya ƙara gaba ya ƙaro. Malam Jibrin, Allah ya saka jini. Malam Jibrin da kuke gani ya jima da yaƙi da bid'a shekara 30 da sun ka wuce. Wallahu shahidun ala ma aqul, Allah mai shaida ne ga abin da nake faɗi. Akwai ɗan uwa da suke tare da shi, Malam Yaqub Utono. A na yi tambaya ɗazu ina Malam Yaqub, Malam Idris ya buga bai same shi ba. To buƙata dai ya kamata mu sani, ya ku Ahlus Sunna, wallahi sai mun dawo da gyara ga da'awan mu, ta koma da'awa ta tauhidi. Tauhidin nan ba a hana a karantar da tarbiyya da da'a ga iyaye ba, amma kullum abin kunya ne mutum ya hito da cewa ana zalunta shi, amma bayan lura da zaluncin da yake wa Allah. Wallahi zaluncin da ake shirya ma Allah cikin ƙasar mu ta Najeriya yau ya wuce misalin da mai misali zai iya misaltawa. Ana cin amana ta tauhidin Allah sosai. Mutane na nan na da buƙatar sanin wane ne ubangijinsu. Mutane kuma 'yan bid'a da mushrikai na nan na ta ƙoƙarin ya za su yi su mantar da mutane ubangijinsu, tare da cewa duk cikin Alkur'ani babu wani hukuncin da ya kai hukunce-hukuncen tauhidi. Kuma mun sani, mun riga mun sani, amma muna son mu yi watsi da al'amari. Billahi lazi, jilsatul istiraha da wannan ajiru da muke yi da geme da muke ajewa da ɗage wando bai kai daraja ta ɗaya cikin 1000 na ilimin tauhidi ba. Don haka ya ku Ahlus Sunna, Zama bai same mu ba. Batun sakin aure, sanin hukuncin aure da wani iri, lallai yana da kyau ga duk mutumin da ke da aure ya san hukuncin aure, ya san hukunci da haƙƙi irin wanda matar shi take da akan shi da ƴaƴayen shi, kamar yadda Malam Musa Ustazu ya karanta da mu. Karatun ka Malam Musa, wallahi da za mu tashi bakin shi da ya ishe mu. Amma fa duk da haka ina ganin ta'aliki akan karatun Malam Musa bai zama laifi ba. Duk jihohin da ya ambata a cikin wannan wuri da ya tsaya, ya ku jama'a, jihohi ne wanda kowane ɓangare mu ɗinnan muna nan dulmuye a cikin kurakurai wayanda suka shafi wayannan ɓangarori da Malam Musa ya so ya baje muna wato bayani sosai a ciki. Don haka ya ku jama'a, Ubangiji ta'ala na kiran mu, ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta wa ubangijin ku wannan da ya halice ku, walladina min qablikum, ya halice al'ummar da suka zo kafin ku, la'allakum tattaquna, lallai ya zan za ku kare kanku daga azabar wuta idan kuna yin tauhidi. Amma wane ne ubangijin? Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya halitta muku ƙasa, kamar yadda fassara hal mufassiruna khalaqa ja'ala suka ce khalaqa lakum al-ardha firashan, wanda shi ya halitta muku ƙasa tana zaman kamar shimfiɗa. Was samaa bina'an, kuma ya halitta muku sama ga ta nan tana ginanniya saboda kyautatuwar gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma shi ya saukan muku da ruwan shuka da na sha da na wanki da na ba dabbobinku na wankin motoci da ginin gidaje. Ya saukan muku da wannan ruwa daga sama. Kun san da Allah subhanahu wata'ala ya wannan ko? Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Fa akhraja anwa'an min anwa'i ath-thamarat. Sai Ubangiji ya hitar da nau'o'a daban-daban na nau'o'an ganyaye da itace da ciyayi bihi da wannan ruwa. Babu ƙasa ko wata gwamnati ko ɗan takara ko sanata ko ɗan majalisa ko gwamna wanda ke iya saukar da ɗigo guda na ruwa. Duk ƙwarewar bature, har yanzu bature bai iya ruwan sama ba. Duk ƙwarewar bature, har yanzu bature bai iya tsirar da dawa ba. Duk ƙwarewar bature bai iya gari ba. Wani saboda jahilci sai ya ce ai bature ne bai iya ba. Ƙarya kake yi. Abubuwan da bature bai iya ba ba su ƙidayuwa ko ga bature, suna nan da yawa. Har yanzu babu baturen da ya hana uban shi rasuwa, babu baturen da ya hana masoyiyar shi rasuwa, babu baturen da ya yadda in mace ba ta da lahiya ya shafe ta kawai ya ce ya warkar da ita. Dole sai ya ɗebo wani abu na makaluki ko na ciyawa ko sassaƙe, ya sa chemicals, ya yi haɗe-haɗe, ya ba matan magani, ya jira Allah ya warkar da ita. Amma mutane na ta ƙoƙarin rikicewa su manta da sha'anin tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala. To wallahi sai an dawo. Yau mun kai duk wasu ayoyi da ke bayani game da sifofin Allah, idan an ce Allah na ji, wani zai ce bai dace ka ce Allah na ji ba, tunda mu ma muna ji. Idan an ce Allah na gani, wani zai ce bai dace ka ce Allah na gani ba, tunda mu ma muna gani. Ka ko ji an ce laisa ka mislihi shay'un. Idan an ce Allah subhanahu wa ta'ala raye ne, ce bai dace ka ce ma Allah haka na ba, ka jin sama shi. Idan an ce Allah ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa, ya ce a'a, ba a cewa ar-Rahman 'ala al-arshi stawa. Eh, in ma ka ce haka, sai ya ce maka to naji, mun yadda lokacin da Allah ya daidaitu ga al'arshi, to kafin al'arshin ina yake? Ina ruwanka kai? Menene naka ciki? Kahin yayi babanka da kakanka ina suke? Ka tambayi babanka, baba wai lokacin da baka nan kana ina? Amma la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Ala ba mai tambaya game da abin da yake aikatawa. Talikai su ake tambaya. Kuma wallahi tauhidi bai samuwa sai da karatu. Don haka ahlus sunna ya zama wajibi gare ku, ku zare dantse, ku mai da hankali ga karatu sosai da sosai.
Kuma babu wani wanda ya riko da hanyar karatu Allah ya wulaƙanta shi. A tarihi karatu babu wanda ya riko da shi riko na gaskiya Allah ya hana mai arziki, ko ya hana mai mata aure, ko kuma ya hana mai mata mai kyau, babu shi wallahi. Balma a tarihi duniya ba ta san wasu masu arziki ba sai masu karatu. Don haka ya ku Ahlus sunna, ya zama wajibi gare mu. Menene wajibin? Sanin Allah subhanahu wa ta'ala, sanin annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a bauta mishi. Da mu da iyayenmu da ƴaƴayenmu da jikoki, wajibinmu ne mu tashi tsaye wajen sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu bauta mishi shi kadai, wajen sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma mu keɓance shi da kwaikwayo shi kadai, wajen sanin addinin musulunci, kuma mu keɓance Allah da bauta mishi da abin da ya shar'anta kadai. In ba haka mun kai ba, sai shirka ta shige mu. Wallahi aiki na akan shi yasa Allah ya saukar da wata gajeruwar sura, ana ce mata Suratul Asr. Allah ya ce: wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya saka mana alkhairi a ramma. Ubangiji ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, wal asr. Ubangiji ya rantse da zamani. Tasowar da mun kai daga gidajenmu zuwa masallacin Musa Ustazu, yan wayannan da ƙa'id yan mintocin nan zamani ne da in mutum ba yake alkhairi yake yi ba, wannan zamanin ya wuce ya yi asara. Bakin tasowar mu masallacin Musa Ustazu zuwa zamani wurin hawan lanti, dan wannan daƙiƙoƙi da mun kai, in ba aikin alkhairi muka yi sun ka wuce, mun zama yan hasara, babu abin da za mu samu ciki. Bakin hawan jirgin mu zowa mu sauka, wayannan mintocin in ba hanya alkhairi muke akai ba ta wuce, mun yi asara, mun shiga cikin yan asara. Bakin hawo mashin ɗin mu bayan saukar jirgi zowa na Agwara, idan ba kan hanya alkhairi muke ba lokacin ya wuce, mun yi asara. Kai, duk zamanin da ya wuce ɗan adam baya cikin aiki na alkhairi, ɗan hasara ne shi, ya yi aikin banza cikin wannan lokaci, babu abin da zai samu a ranar alkiyama, kuma ya canye lokacin shi. Lokutan nan da kuke gani ba lokaci ne kurun na kadada ba, ba lokaci ne kurun na wato zuwa mu je kasuwa kurun mu dawo ba. Dole ne a je a yi kadada, dole ne a je kasuwa, amma a gwama zuwa kasuwa da zuwa wajen kadada da cewa neman abin da za a bauta wa Allah ake yi. Ba neman kuɗi ne kurun duniya shine gabanmu ba. Ka sa ki kyautata niyya ga zuciyarka lokacin da za ka je kasuwar Gufanti ranar Lahadi ko ranar Litinin, za ka je kasuwar Babanna ranar Litinin ko, ka kaddarta cewa wannan abincin da kake zuwa nema ta hanyar kiwo ko kasuwa ko ofis ko wajen siyasa ko wani waje, ka ɗauka cewa kana yi ne don ka samu abin da za ka tsayi da shi ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana yin haka, har da kasuwarka sai ka samu lada, har da gonarka sai ka samu lada, shagonka sai ka samu lada, yawon siyasarka sai ka samu lada, kwadigonki sai ke samu lada, yin kitson da za ki wa wata sai ke samu lada, tarbiyyar da za ki wa ɗanki sai ke samu lada. Wannan ya sa muke haihuwar ɗiya, neman duniya ya mantar da mu ba su ilimi na addini, su girma su zama 'yan iska. Ga su da yawa su ƙi mana ɗa'a don mun ƙiwa Allah ɗa'a game da yayayen. Ya ba mu su, mun yanke musu raguna, mun sai ma iyayensu akwatin ne mun ba su, zanen goyo mun ba su wa, amma tarbiyya ta sanin Allah ba mu yadda su san Allah ba. Wannan ina zanu? Wannan ne zai haifa mana yayaye masu idanu? Wallahi ba zai haifa ba.
Babu abin da zai haifa mana illa halaka. Wal asri, Allah ya rantse da zamani, innal insana, lalle batun dan adam, lafi khusrin, yana cikin hasara. Dan adam gaba ɗaya dan hasara ne, illal ladina amanu, sai masu imani. Masu imanin kuwa su ne wayanda suka yi karatu, karatu na sanin Allah, sun san Allah da za su bautawa shi kadai, ba za su haɗa shi da shi wani da wani wajen bauta ba. Sun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne aka aiko, kuma ya ƙare tun zamanin da hijira na da shekara nawa? 10. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma ga ubangijin shi. Duk wani wanda ya ce an saukan mai da saƙo ba Bulus ba, kowane ne, na rantse da Allah maƙaryaci ne, mushriki ne. Saƙon nan ko na wani irin abu ne kake son sai ka samar muna annabi bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan kai maƙaryaci ne. Kuma wanda ya yarda baban shi yake, kai uban maƙaryaci ne. Kuma wanda ya yarda ɗan shi kake, kai ɗan maƙaryaci ne. Kuma wanda ta yarda ta aure ka, matan maƙaryaci ce ita da kanta, in ta sani, in kanta sani. Wallahi sai mun ɗau mataki akan wannan. Ba hanyar da mutum zai kuɓuta yau face neman ilimi. Al-Imam Bukhari rahimahullah ya hitar da hadisi a cikin sahihin shi, hadisi mashhuri da mata da maza, kai haɗin a taɓa sun san hadisi. Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da su wani hadisi, shi kuma ya sanar da tabi'ai na zamanin su. Ya ce ni Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk mutumin da Allah ke nufin alkhairi da shi, to zai fahimtar da shi ne a cikin addini. In dai Allah na nufin alkhairi da kai, to lallai ko za ka yi ƙoƙari ne ka fahimci addinin musulunci. To je ka dubi yanayin mu yanzu, dan girman Allah, a yau mutum nawa sun ka zagi gwamnati akan ta kasa aikinta? A Agwara kawai nake so. To mutum nawa sun ka zargi kansu akan sun kasa aikinsu na sanin Allah? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha la fi as-suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Rayuwar duniya ta zo ta ruɗe mu. Wannan rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawace mu game da ita, rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala har sura ya sauka ita ma a cikin Alƙur'ani, ita ma ana rama gajeruwar sura ce. Kafin mu kai ƙarshen wannan sura, karanta mana Alhakumut Takasur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce alhakumut takathur, kuri da yawan dukiya ya ruɗe ku ya ku al'umma, ya shagaltar da ku. Kuri da yawan mata da ɗiya da abin duniya ya shagaltar da ku ga sanin Ubangijinku. Ba ku san Ubangijinku ba, ba ku san haƙoƙin Ubangijinku a kanku ba, ba ku san annabinku ba, ba ku san haƙoƙin annabinku a kanku ba, ba ku san addinin musulunci ba, ba ku bi hanyoyin sanin addinin musulunci ba. Me ya ruɗe ku? Attakathur, kuri da yawan tara dangi da abin duniya. Walam tatubu hatta mittum wa waqa'tum fil qubur. Ba ku kuma tuba har kuka mutu, kuka fada cikin kaburbura, ga mala'ikan mutuwa ya zo. Sai me? Kalla, babu wani uzuri wallahi. Saufa ta'lamuna, da sannu za ku san ko ku wane ne, sannan Za ku san sakacin da kuka yi da rayuwarku. Ubangiji zai sake tambaya kuma ya ce, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Ubangiji zai tambaye ku ya ce, awalam nu'ammirkum, ashe ba mu rayar da ku ba, ma ya tazakkar fihi man tazakkar, muddar da duk mai tunani ya wasu zai iya wasu a ciki. Abdullahi bin Abbas ya ruwaito riwaya shi ma ta hadisi fassara wannan cewa awalam nu'ammirkum 60 sana, ashe ba mu rayar da ku shekara 60 ba. Babi al-Imam an-Nawawi ya tsara cikin Riyadus Salihin, ya ce mi babul izdiyad min alkhairi fi awakhir min al-umr, ba babul hathi ala izdiyad min alkhair fi awakhir min al-umr, babin kwadaitarwa akan ƙara ayyuka na alkhairi idan mutum ya ga shekarunsu sun ja. Da yana da bakin gashi, yanzu gashin shi an fara samun fari-fari, ƙila ma fari ya yi yawa. To wannan lokacin ƙarin alkhairi ya kamata ka yi, in ba ka karatu lokacin ya kamata ka kama karatu. Amma yau haka muke, duk gari na musulmai in ka je arewacin Najeriya, wallahi mata sun yi maza zuwa makarantar islamiyya. Ku karyata ni, ban karyatuwa wallahi, don a gwada ɗaya za a shaide ni, kuma in ba tsoro ba a lissafa. Wata hanya muke son mu yi wai? Duniyar na rikicewa, abubuwa na tabewa, nisantar muga makaranta tana son ta yi mana yawa, nisantar muga tauhidin Allah yana son ya yi mana yawa, sunna ta annabi ta zan abin dariya. Wai har ɗan bid'a ya yi ƙarhin da yanzu Najeriya zai hito ya zagi ahlus sunna. Wallahi ka san lalle lalle tashin duniya ko ya matso. Wallahi tashin duniyar nan ya matso mu sosai da sosai, kuma gashi babu wani shiri da muka ɗaukan makanmu. Ina za mu? Ina muka nufa? Alhakum takathur hatta zurtum al-maqabir, kalla sawfa ta'lamuna, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna. Da kun san abin da zai faru can a cikin kaburbura, ilmal yaqini, sani na yaqini, dan duk wannan sani wa'azi ne ake ma, wallahi sai ka shiga, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Me zai faru ko bayan ka fito cikin kabari? Da tara wannan jahim, wallahi za ku ga wuta ce na jahim daban-daban. Thumma la tarawunnaha ayna yaqin, sannan za ku gan su gani na ainihin yaqini. Thumma la tus'alunna yawma idin 'anil na'im, sannan wallahi za a yi muku tambaya ran nan game da mi duk wata ni'ima da kaga yanzu mun hawo jirgi, Allah ya tsallakar da mu lahiya. Wallahi ranar alkiyama sai Allah ya mana tambaya game da wannan, wani irin godiya mun kai ci. Kun ga mun hawo mashin, Allah ya kawo mu a gwada lahiya, wallahi sai ya mana tambaya, inji Allah. La tus'alunna yawma idin 'anil na'im, sai an yi mana tambaya ran nan game da ni'imomin. Shi yasa wannan sura kai tsaye sai Allah ya ce wal asr. To zamani ma Allah ya rantse da shi. Innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin hasara, ba wanda zai kuɓuta cikin hasara illa alladhina amanu, sai waɗanda suka yi karatu, karatu irin na sanin Allah su yi imani da shi, karatu irin na sanin Annabi Muhammad su yi imani da shi, karatu irin na sanin addinin musulunci su yi imani da alƙur'anin nan da Allah ya saukar, su bauta wa Allah da shi shi kadai. Su ɗaya ne ba 'yan hasara ba. Kai ko bayan sun yi haka, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi, kuma suka yi wa'azi, suka faɗa ma mutane gaskiya, suka karantar da su, wa tawasaw bis sabr, wajen wa'azin suka rinka samun matsala da cutarwa daban-daban, hukumance ko kuma al'adance ko kuma ni ga jama'a, amma su daure su yi ta haƙuri. Su kaɗai da ba 'yan hasara ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk wanda ya zo duniya bai san Allah ba da sifofin shi da ya sauka a cikin Alkur'ani da hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bai san Annabi Muhammad ba, bai kuma san abin da ake bautawa Allah da shi ba, yana ganin ra'ayin kowa ana iya bi. Kai, mu ba mu bauta Malam Abubakar Gumi ba abin bauta ba ne, bai iya ba mu arziki ko ya jawo mana tsaya, wallahi yana kan sani.
Babu bautar Shehu Dan Fodiyo, baya cikin ababen bauta. Wanda ya bauta ma Shehu Dan Fodiyo mushriki ne, wanda ya bauta ma Malam Abubakar Gumi mushriki ne, wanda ya bauta ma Ibnu Taymiyya mushriki ne, wanda ya bauta ma Albani mushriki ne, wanda ya bauta ma Bin Baz mushriki ne, wanda ya bauta ma duk, wallahi ko manzon Allah ka bauta ma, ka tabbata mushriki. In muna sanin wannan mu sani, dole sai mun farfado da harkokinmu na karatun tauhidi. Amma karatun yadda ake jima'i, karatun yadda mace za ta yin bijin, karatun yadda mace za ta tsaya neman izini, wannan nafila ne. Wallahi tallahi sai mun dawo da tauhidi akan hanya. Tauhidi ne muna karanci ya ku jama'a. Duniya ita ce ta shige mu yadda take so. Ya za mu yi da duniya? Ga ayoyi nan game da duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin hadisan da ke halarto ni, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Inna duniya hulwatun khadira", lalle duniya mai halawa ce, mai zaki kuma mai koren launi. "Wa inna Allah mustakhlifukum fiha", kuma lalle Allah sai ya khalifantar da ku a cikin ƙasa. Wani ya zan shugaban ƙasa, ga gida ne ga jama'a ƙasa, sai ya kula da su. Wani ya zan gwamna, ga gida ne ga jama'a jiha, sai ya kula da su. Wani chairman, wani mai gida, wani ma Allah subhanahu wa ta'ala zai wakilta shi ya zama mai kula da gaɓuɓuwan jikin shi, don ya ga wani irin aiki za ya yi a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Lokaci ya yi kenan. Subhanallah. To fa. To ku dai yahe min da Allah jama'a. Abin da muka faɗi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Kuma a riƙi wa'azin Malam Musa Ustaz, saboda babu nahiyoyin da bai ambato ba. Na so da akwai lokaci in bi cikin wuraren da ya bi duka ta'aliki, don ta'aliki ne nake. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara rufin asiri, Allah ya taimaki addinin Musulunci da musulmai, Allah ya kawo mana sauƙin bala'o'an da ke fuskanto mu a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.